Gidan gala ne, kau dabara, gidan gala kulle ne za mu warware. Gidan gala kulle zumunci ake da juna. Gidan gala ka zo na zo akwai amana. Gidan gala wasu suke sukar batuna. Gidan gala ne, ha ha ha, gidan gala ne, gidan gala. Gidan gala ne. Gidan gala gun harƙalla ne, gidan gala kun ga sana'a ne, kowa da nasa wannan kadara ne, babu sata balle aisa ne, da kulli da zargi za mu kwance gidan gala, gidan gala. Gidan gala, gidan gala, gidan gala. Gidan gala ne, gidan gala, gidan gala.
Kai, dakata, dakata nan, dakata nan da Allah. Haba. Yanzu wannan kartin ka ɗebo su ka shigo min da su, dubi kanka fa, dubi kayuwan ku dan Allah dan Annabi. Haba Sani, gidan mata aure, gidan mata tawa. Me kake haka ne? Kun ga ku, ku je waje.
Umarninsa kaɗai muke bi.
Kafarsa, kafanmu. Shi zai umarce mu da mu fita, mu fita.
Sani, ni fa babanka.
Baba, kawai mun daɗe muna ɗaga ma ƙafa kawai, ka gane ai.
Ka san wani lokaci mutum yakan wuce gona da iri. Shi ɗin ƙanin babana ne shi, amma ya manta da cewa ba fa babana na ba ne shi. To ko da baban nawa ne, ai ba halitta ta yi ba, kawai ya haife ni ne. To ko da baban nawa ne, idan ya riga ya je bakin bus stop, dole zan sauke shi in saka shi a cikin adaidaita sahu a ƙara gaba da shi.
To kaga dakata. Me ya kawo ka yanzu?
Cewa kake yi nan gidan matan aure ne, kawai mu fita mu baka guri saboda gidan matan aure ne. Ka manta da cewa nan gidan, gidan gadon mahaifina ne, ina da iko da shi in shigo, in ta gundun bala zan fado in fado, in tsirara zan yi tsirarin zan yi in shigo. Ka manta da wannan. Saboda haka dole yau ɗin nan ba wanda ya isa a rushe ko menene za a rushe, in ma gyara za a gyara, kawai ni dai a bani gado na yau ɗin nan.
To shikenan, yanzu abin da za a yi, idan an jima ka zo ka same ni a majalisa, amma abin da nake so kar ka zo min da waɗannan kartun, ka zo kai kaɗai mu yi magana da kai.
Kai ka kula, kafarsa kafanmu.
Shikenan, zan je yau zan bi maganar ka, amma ka sani idan na same ka ba a riga an yi ta ta ƙare an bani hakkina ba, gado na ya dawo maƙogwaro na, to a cikin gidan nan za mu iya haƙa rami kamar mai gaba dubu mu zira ka a ciki mu rufe ba wanda ya sani. Wannan shine a taƙaice.
Gidan gala, gidan gala, gidan gala.
Mutum yanzu mutum mutumi mai gida Allah wallahi.
Na sha gaya maka, na sha faɗa maka, ka daina taho min da waɗannan ƙartin kamar za ku tashi gari. Me yake damun ka ne? Kullum ana gaya maka magana ba ka fahimta. To yanzu me ya faru, menene?
Mai gida yanzu mutum yanzu mutum mutumi wallahi.
Kawu, wannan baiwa Allah da kake kallo, gyaɗa ta ce ita, kuma da ɓawonta, ni nake so in ɓare ta a cikin ɓawonta. Bi ma'ana abin da nake magana, ita ɗin budurwa ta ce, kuma aurenta nake so in yi. Shi yasa kawai na zo in kawo ma ita, eh, ka ɗan duba ta ka gani, hancinta ɗan suwat, na san kai ma an ka kalle ta za ka gane eh lallai yarinyar ta yi. Shi ne kawai.
To yanzu kai ba dan abinka ba, duk da dai na san kai ma ba mutumin arzikin ba ne. Ka tashi ɗauko min yarinyar da za ka aura, sai ka ɗauko min wannan da daga ganin ta ba mutuniyar arziki ba ce. Ai idan aure kake so ka dakata, ka je ka nemo mutuniyar kirki in aura maka ita, ko na yi sa'a kai ma ka zama na arziki. Amma yanzu kai yanzu in haɗa ku ku biyu mutanen banza in ɗaura ku aure.
Ka gane ko? Tsoho. Ai na yi tunanin kai tsohon kirki ne, kai da kake kallon idona kana wani cewa ni mutuniyar banza ce. To ai kai ne mutumin banza. Ka gane? Kuma kai ne maɗaurin auren namu. Dole kai za ka ɗaura wannan auren kana so ko ba ka so. Ina fatan ka gane.
To shi kenan. Kai, da Allah ku dakata da Allah. Shi ɗin kawuna ne shi. Da abin da ya faɗa kawai jinsa nake yi. Na kawo masa wannan yarinyar ne, ko ya ƙi ko ya so, ya sani na riga na fita daga hakinsa. Shi ɗin bai isa yana na aurenta ba, kuma na sani ya haura min katanga, na ja masa layi na farko ya haura, na ƙara ja masa na biyu ya haura, yanzu yana niyan ya haura min katanga ne, kuma yana haura katangan nan, wallahi buzinsa gandarsa ma ba zai ishe mu ci sa ba. Saboda haka ina so in shaida ma wannan yarinyar ita zan aura, kuma kai za ka je ka ɗauro min aurenta da kanka. 12 ga watan Fabrairu shekara ta 2012 da misalin ƙarfe 2 na rana za a ɗaura auren nan, ko ka ƙi ko ka so kai za ka je ka yo shi. Idan kuma ba haka ba za ka gane inda abin ya dosa. Kuna iya kaɗa ta.
Sarki mai sarauniya, sarki mai sarauniya.
Mu je uwar zuma.
Ba wahala, ba wahala, ba wahala. Ah, akwai bulle.
Thank you, thank you. Me yake faruwa? Eh, ba dai, oh, kai an ce a gyara sauka. Waye zai zo nuna mana? Kutuma. Small ya ka 500, Allah tafa masa. Ya ce ba daidai yake waɗannan ba dawo. Small da Sungul Hamawa ɗan matso. Maryam Sungul ɗan tsaya. To, Small matso. Eh, Allah sarki. Da Allah in yayi sai ku tafa masa. Eh, kutuma Barau, la ilaha illallah. Da lafiya Small. Ba na jinka. Eh, ya ka 500.
A tafa musu da Allah. Da Allah da Small. A a a a a. Small. La ilaha illallah. To kaga sai kai zuciya saboda gaba. Ka je ka so MP3 ko kayan ka ya baka MP3 tunda baka da zuciya kai. Ka gane, sai ka ringa jin waƙoƙi. In aka kasa ka ɗaya gobe kai kuma suka yi ƙoƙari, ka gane, ka iya guda biyu. Ba waƙa musu breaker ba ne ba. To kaga sai ka iya gobe ka zo ka yi mai bulala. Dan Allah tafa Small da Allah. A sungul hamama. Ina ji zo mana ke ma dan tafa muke. Ta yi ƙoƙari ko ba ta yi ba? To da Allah a tafa mata da Allah. Sungul sungul. Eh, to bari a dawo lafiya.
Ka san shi, ka gan shi dai gajere, amma don in gaya ma ba kowane jarumin Hausa fim ne zai tsaya wannan malami. Over to you da Allah DJ. Ba kowane jarumin Hausa fim ne zai tsaya ya yi abin da saƙon da wannan yaron yi ba. Ga Alhaji Isuhu can bindige ta maganin kukanmu sun shigo, ga Alhaji Nasiru Jangul, ga su nan sun shigo, manya-manyan iyayen gidanmu maganin kukanmu. Duk baka hango su kawai sai dai kawai abin nan ya kamata abin kana gani har yanzu gidan ga yadda take.
Ga Bashir ma, Allah sarki, sabon kabari kowa ya ganka ya tuna Allah. Eh, a daɗe ana yi sai gaskiya. Alhaji Isu bindige ta, ka lalata ta, kai ne jangul. Eh, mai zafi, mai zafi, la haula fi shi'atin lahi. Kai, wai na ma ni superstar. Wallahi ku kuke burge Allah. Eh, Allah sarki. Kuma uba ka sai nan. Eh, ga shi ne soja.
This is the way I want.
Allah sarki, kai, in na cire kiɗan nan sanda kore kar ka so kutumin Barau.
Da Allah ka daina tunawa yau ba ni ita da Allah ya ta aka ai. A to jama'a ko baka ya buga DJ na.
Me kace? Shi yanzu sun ba da ₦1,000 ai burin zuciya. Kai me kace? To ka san doka ce aka hana, sai dai ka samo mace ɗaya a wajen wannan dubu ta zo ba ta komawa. Tana komawa kuɗi ya zo? Rike ta. Eh. Wallahi al'azim sai dai ka samo ɗaya. Eh. Wacce kake so, ko shi ko kai?
Dan Allah dan Annabi ba ku wallahi tallahi mutum zai shiga cikin rana ya zauna Allah. In dai mutum ne mana irin wannan fa. Neman abinci muke ba wasa muke wa gidan wasa ba ma ba gidan wasan da na taba gani an yi wannan shashanci.
Saboda in dai wannan gidan wasan na tsaftaccen gidan wasa ne, kuma ita ka ga mu masoyan mu suke bulbulowa, suke zuwa daga ko ina su zo mu nishaɗantar da su su tafi. Yawwa. Eh, yau farin ciki entertainment ba.
To DJ, thank you, thank you. Ina Maryam? Allah sarki. Wallahi masoyan mu suna da yawa. Eh, Allah sarki. Hai, kowa ya ba mu dan Allah ne ba dan tsoro ba. Eh, godiya muke da abin da kuke mana. Eh, to ga Maryam. Ah, wa ita Maryam ta fi iyawa ne koya? Eh, sungul sungul. Sungul sungul. Ba lafiya. Eh.
Prince Production. Burin zuciya, haɗa da idaniya, su sami ganin kaya mai saka na yi dariya. Muradin duniya, san ka har yayi loriya. A san da ta zuciya ta na bar maka taka ce.
Duka yabanki da ni kike kuma sakan nutsuwa
Wait, wait, wait. Eh, bai iya ba. Daya, riƙe 1000 ta zo. Ban kwana, to kawo kawo bishiyar nan. Kai ana ɗauko fulawa ka ɗauko alayyahu. Eh, alayyahu da shi ake sa shi ne ya isa ko a maimakon fulawa. Ke kai yaran da yan solo riƙe a makka to in za ka dawo inda akwai masoyinka wanda kake burge shi sai ya miƙo maka dawo. 1000 ya bayar, in aka bada 2000 sai ka ci gaba. To ban kwana. Kai.
Masi!
Sarki. A nan
Okay, tashi kiɗa. Soyayya akwai ta da daɗi ban kwana da masoyi na. Da so zai mini uzuri da sai saka ta jikaina. To amma ta yi min riko na sakaina. Ina ƙaunar ta.
Thank you. A sauke ta wai kutuma. Ciyama ungo. Ciyama ɗora wata kai tsaya. Wace ce ke? Ke a tumbulbus taso. Taso tumbulbus. Wallahi Allah sarki. Aisha tumbulbus taso. Tumbulbus. Aisha kai. Ciyama kana da yara da yawa wallahi. Tumbulbus ta taso. An sauke Maryam. Eh, in kuma saurayin Maryam ya ƙara kuɗi shikenan. Tumbulbus kai. Doguwa ga danki da ƙari cinye sa maganin. Eh, Aisha, eh, to Aisha bismillah. Eh, Aisha mu je da lafiya.
Ita ma tana ƙauna ta ta ce, ina begen ta, ita ma tana bege na ta ce. Duka na cancan ta ta bani wai na ta ce. Ashe soyayya na sa mata makai ne ya zo. Yayin da
Wait, ina jin ku.
Ina Maryam take?
Sai ka sai data wallahi. A sai data.
Nawa ya bayar?
1000 wa.
5,000 a damun da ita.
A dawo. Ba sungul Maryam. Sungul hamama. Ke Maryam ko ba ke da ƙasa can ai kin hau kujerar ƙasa za ta hau. Eh, a da lafiya kujerar ƙasa kai. La ilaha illallah 5,000 ciyama. Yau aikin ya zo. Aha.
Na sa mata makai ne ya zo. Ya dinga bayana na sa mata makai ne ya zo. Ya dinga bayana na sa mata makai ne ya zo. Ya dinga bayana.
Shi namijin ya sauke biya. Duka su ai kai 5,000 fa aka bayar can. Ita Maryam. To namiji soyayya ke ka. Dan soyayya dan gwara. Duk yan wahala ne gwara wanda mai ka 1,000 kai ka je ka 2,000. Ciyama ga kuɗi fa suna zuwa. A kuɗin wannan ne ya soke wancan saboda bai iya ba. Eh. Wato, DJ ka ɗan matsa waƙar.
Na sa mata makai ne ya zo. Ya dinga bayani musamman gidan soyayya idan na zo. Da ka na mai san ka sai ka gane shi yanayi ma gizo. Kina kallo na san ki ne ba tun yanzu ba. Ashe in kin ɓoye cewa kike ba ki gane ni ba. Na san ni dai na san ki ko ba ki amsa ni ba.
Bayan gari ya kai ni, addini kuwa so.
Abdul mai waƙa Allah ya mai ya ƙaraso yanzu, saboda haka sai ɗan kallon mu sai ku abun nan mun ɗaga fa abun nan mun gaya muku ba yau za mu ba da gasar nan ba. Ba yau za mu ba da Allah saboda a daɗa faranta muku rai.
To, bismillah za ka gabatar ka gaisa da mace ce ko kai kaɗai ne? Shi kaɗai ne, to ka gaisa da jama'a, ɗan daga masa hannu, hi. Yau gwara bra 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 sun tafa ma, to bismillah.
Allah ba ni lafiya mai ƙarfi mori duniya. Kullum godiya nake mai sarki in samu lahira. Ko jaura ta zo ina jin daɗi sauti na ya cira. Ba kullum godiya nake mai kauri gun jalla wahidin. Gona ba ta bi tsofar ƙarfi sauti. A karni kuwa bar ni, ke kin faso Kano ne, a gurin ki karki bani. Ni na nuna miki so amma ke ko baki mini kara ba. Tashi yarinya, ki ne ki wa soyayya, da aniya fara laya. Ni na bi ki kin sauya, ba wai na ba ne, amma na ga kina ta jujjuya ni. Ai ba so ba ne, shi ne sanya muke yawan saɓani. Mai haƙuri a so, mai haƙuri a so, wallahi ba zan dawo ba. Mai haƙuri a so, na sha wuya. Mai haƙuri a so.
Shirya, Allah ya shirya, Allah ya shirya.
Mai haƙuri a so, mai haƙuri a so da wallahi ba zan dawo ba. Mai haƙuri a so, na sha wuya. Mai haƙuri a so da ni na ce ba zan dawo ba. Mai haƙuri a so, ai haƙuri bai zama hauka ba. Mai haƙuri a so da kuma soyayya baya ba. Mai haƙuri a so, ta ɗauka ban san kaina ba. Mai haƙuri a so da bata san zan yi yaɗa kayana ba. Ban kwana, ban kwana, ban kwana, ban kwana. Soyayya akwai da daɗi, ban kwana da masoyi na. So zai mini uzuri da zai saka ka
Kada ka damun don uwar ka, ni ba sai ya riƙe ta ba. Yanzu dan ku zama mata da Allah. Wai kai idan ha haura katanga za ka yi, to ka tafi mana. Mu ba muna son ku ba eh. In ya tafi ai da namiji da mace ɗaya ta tafi, wallahi gwara maza 100 su tafi. Tunda ba wanda ake liƙi, matan ake wa, ko ba ka ba? Eh, Allah ta ba musu da Allah. Maryam godiya miki yaƙi a so jiki. Ta a'a Allah sarki ki bulbus Haji Aisha ikon Allah cin ya sa maganin mai haɗama fankaso babban girki babban kashi ba ruwanka da gyara alkumus abincin manya Allah sarki ki bulbus. To yanzu jama'a za mu ci gaba da program ɗinmu, mu ne muna muku san a'a Allah sarki na ya hange hadari gabas mai hankali ya kalli yamma, kai kake ba mu dubu dubu, kai kuma kake ba mu 500. Alhaji Lukman ikon Allah na Alhaji Fede ko manaja mai solid unit a daɗe ana sai gaskiya wallahi in dai dutse ne wallahi ku ne iyayen dutse, ku ne iyayen kwalli, in dai sabon titi ne kuma ga su nan wallahi na ce dubu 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 dubu. Ga 'yan kwari kuma ga 'yan singa Kano salati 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 da manaja Na manaja. Eh, ciyaman kullum sai na faɗi Kantin Kwari, na faɗi suna. Eh, Ale Ishewu, Ishewu ciyaman, Ishewu ciyaman, Kantin Kwari, Kantin Kwari, Ishewu. Kai, ba zan ji kunya ba wallahi. Na ce a daɗe ana yi sai gaskiya. Wallahi, kaga ta sun kasa ganin taka. Ciya. La ilaha na Muhammadu Diyara. Gashi nan, ikon Allah. Kana ji kunya dan Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bashir gidi gidi gashi nan. Kutuma bura uba na durkusa an yau aike wallahi. La ilaha illallah, a daɗe ana sai gaskiya. Kaga ta sun kasa ganin taka a kasuwan ma wallahi ka fi su. Sun yi jifan, sun yi jifan ya ba ya koma kansu. Wallahi kullum ƙara
Waye ubanki? Waye babanki?
Eh.
Wa kike dealing da shi ne?
Da Alhaji Fedeko.
Har ka ki tare shi ma. Ke, ke.
Illallah.
Nace ke. Kin san waye shi kuwa? Kuwa, kuwa, kuwa.
Godiya muke ni da thank you. Thank you, thank you. Gashi ciyaman.
Hikma. Al-Hikma Islamic Medicine Center. Cibiya ta magani da neman waraka. Ai, akwai.
Allah Ubangiji ya taimake mu. Mu mutanen karkaranmu dama suka ce su Alhikima shine allon dubawarsu, shine allon dubin neman lafiyarsu da izinin Allah. Ka duba ka ga wannan katafaren hoton da mutumin ne ya kafe. Ai billahi lazi zan yi shekara a nan. He na jira na ga mai Alhikima ɗin nan tunda aka ce sun buɗe ofishinsu, to na san kusa da nan gurin ne. Idan zan kwana in wuni. Wannan maganin kaf garinmu fa da shi suke albari. Alƙurai suke isa na kullo kuɗi na in zo in sari yadda ƴan uwana da iyaye na za su saya yadda ya kamata cikin rahusa. Ai ta yin magani a kyauta amma ka sha Alhikima ya kaji fayau.
Maganin dai gargajiya ba kamar.
Bawan Allah, lafiya ka zo kwanta a nan gurin haka?
Kai Musa mu je Alhikima.
Ganin ka kai bako ne ko? Bako ne ni. Ai garinmu ba mu da maganin da ya fi Alhikima Islamic ɗin nan.
Eh.
Shi ne magani ciwon baya, ciwon basir, ciwon zuciya, ciwon hanta. Kai maganin ƙarfin maza ma su ba ruwansu, shugabanni ne.
Me kake nufi da ka zo ka tsaya a kusa da fassan haka?
Ji ne an ce an buɗe hedikwata ta Alhikima.
To, a nan kake tunanin headquarter Alhikima yake?
Ai shi isa abin da nake so na san tun da ya ajiye wannan hoton nahi da kyau haka. Bai isa iwuni guda bai zo ya ga hoton shi ba.
To kai kuskure. Ai tun da ka zo nan amma ka zo gida kaga Alhikima Medicine suna nan.
Kai su fa Alhikima malam, kar fa ka je ka kai ni wajen yan bumburutu. Su fa Alhikima ba a sai da maganin sa a baro, ba a sai da maganin sa a titi, sai ka je ofisin su da kamfanin su, ma'ana gun da ake sai da shi cikin sari.
Kana hawa Amana Plaza, hawa na ɗaya. Amana Plaza.
Alhikima
Kana zuwa idan ka hau hawa na ɗaya.
Kwarai ku a rediyo an gaya min Amana Plaza kusa da Shoprite.
Haka yake, kaga gwani ya kori ji, zo mu je.
A dan Allah.
Zo mu je.
Masu cutar sanyi.
Billahi allazi la ilaha illa hu ne babu boge a cikin wannan zance. Kan uba da ta Alhikima. Mu da ma wannan maganin muka sani a karkarar mu shine wallahi baiwa Allah. Na yi ƙoƙari lungu da saƙo a kasuwannin ƙauye in ga inda ake sai da hi domin iban kai gida na nema na rasa, aka ce sai na zo birnin Kano akwai cibiya mafi kusa da ni a birnin Kano, nace to lalle nan zan zo.
Ayya, mu ba a samun magungunan mu sai an zo ofishin mu da yake cikin garin Kano, in dai a garin Kano zaka ko Sharaɗa ko kuma kan titin Zoo Road da yake cikin Amana Plaza.
Kai masu basir fa duk sun warke a garin mu duka, ba wani mai cutar basir yanzu garin mu. Cutar sanyi ko wallahi dai ka je yamma da garin mu.
Kaga ƙurin kus kenan. Ai in dai cuta ce. Ka san Allah bai saukar da cuta ba sai dai saukar da maganin.
Abin da nake so kenan, saboda abin da yasa mutanen karkarar mu ba su yarda da kowanne magani ba sai na Alhikima. Har da na ciwon zuciya akwai ko?
Ba abin da babu.
Maganin ciwon
Tun daga kan maganin ciwon kafa, jijiya, basir, sanyi.
Na ciwon kafa, ciwon baya.
Alhikima Medicine shine ƙarshe a magunguna.
Yawwa, yawwa, akwai masu sababbin aure ma da za su yi a garin mu, don Allah haɗa min irin su.
Daɗi da ƙari magungunan mu sahihai ne saboda daga gwamnati mun samu lambar yabo.
Za a gwada ku a ba ku magani nan Alhikima.
Idris, mu ba za mu zuba ido muna gani a garin nan a cutar da kai ba.
Cutar da ni kuma? Wane ne haka?
Dama magana ce akan zikanwarka. Na ganta da wannan yaron Salim a ƙofar gidan nan sun daɗe suna fira.
Salim, Salim. Wane ne Salim?
To shi dai gaskiya Salim matsala ne. In kana da ƙanwa ko ‘yar uwa, to ya kamata ka gaggauta raba su.
To amma ni ban Fuskance ka ba. Kai man bayani mana ta yadda zan fahimce ka da kyau.
To shi dai gaskiya yaron nan Salim mara tarbiya ne. A ƙarshe ma ba shi da sana'a. Idan ka gan shi da ƙanwarka, ka yi ƙoƙarin raba su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya na ji daɗin wannan shawarar da ka kawo mu. Na gode kuma na ji daɗi yanzu. Yanzu yanzun nan zan ɗauki mataki akai. Yanzu zan shiga gida in ɗauki mataki in Allah yarda. Na gode kaji, na gode sosai, na gode matuƙa wallahi, na ji daɗi, na gode.
Lafiya ka shigo ranka a ɓace? Ko wannan shegiyar yarinyar da zaka aura ce ta nemi ta ɓata maka rai?
Ki dalla malama da katar Allah, ki iya bakinki, munafukar banza. Ni sai yanzu ma na gane ashe duk da haɗin bakinki abubuwan da yarinyar take min da ba daidai ba.
Oke, daman wannan maganar ce ka ji? Daman mun yi magana da ita, mantawa na yi ban gaya ma ba.
Yanzu tana ina?
Ta je gidan ƙawarta nan baya, ba jimawa ba za ta dawo yanzu.
Babu wani gidan ƙawarta ta je. Ni za ki ɓoyewa? Wataƙila ma tana can tare da ɗan wannan ɗan iskan ɗan daudin wanda yake hure mata kunne.
Ni fa kana bani mamaki, yarinyar nan tana sana'ar kitso da ƙunshi ka hana ta, ka ce ana tara munafukai a gida. Yanzu kuma ta nemo sana'an kana neman ka hana ta yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ke kin san abin da ke faɗa kuwa? Ko kin fara shaye-shaye ne? Eh?
Subhanallah, wai Allah ga yan daba nan kai. Rufe shaguna, rufe shaguna, kai. Subhanallah.
Kai kai. Over control officer ya ta nan gurin naku. To ku tawo mu tafi, ku tawo mu tafi.
Kai, ba zai yi ba wallahi, kwana biyu shiru ne fa.
Wallahi dai kaga dai ba wani labari, dan ni ma sallan nan kamus na yi ta ba.
To haka za mu yi ta zama?
Kai.
Wayan nan kawai.
Ba masa kan nan.
Kamar ya an baku jaka.
Bayar mana.
Na shiga uku.
Eh.
Wayyo Allah na, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kawo jakan nan.
Allah, kamar ya da baku ya ta, dan Allah ku ya haƙuri, na shiga uku.
Magana ma yake yi. A nuna miki magana kina wani abu.
Wayyo sun ƙwace min wayata, na shiga uku.
Ya haka
Wallahi sun ƙwace min wayata. Ga su nan da ba ni, na shiga uku.
Kwantar da hankali ki, mun san ko yaran su waye za su zo. Kwantar da hankali, kwantar da hankali, kwantar da hankali. Ina za ki je?
Wallahi.
Kwantar da hankali. Za a kawo miki kayan. Zo mu je, zo mu je, mun san ko yaran su waye. Ta mai gida.
Sai mai gida, kwangir karfan zaman ka mai gida. Kowa ya buƙa sai ya haƙura. Wannan fa ruwa ne ko?
Haka ne, haka yake mai gida.
Kuma ina gama shanye shi, komai na jikin shi ya ƙare, kawai sai dai in yadda leda. To haka ma ɗan adam yake.
Mai gida! ‘Yan sanda su koro ma'aikata ne. Suna ina? Ga su can.
Mun dan ciwo kwali ma fa.
Da kwaye ne suka biyo.
Haba da Allah.
'Yan sanda ne za su ringa bin ku kuna guduwa kamar ba mai gida ne ya hore ku ba.
'Yan sanda. Su nan mutanen sun fara shige mana hanci da kudindine. Kawai sai su ringa koro kuna guduwa. Ko ba haka ba ne? Duk irin abubuwan da muke musu ba sa gani. Ko? To lallai idan dai har wannan abubuwan ba a saisaita komai ya dawo daidai ba, to ina mai tabbatar muku wajibin zamanin gaban su gida ɗaya bayan ɗaya muna ɗauke su. Ba zai yiwu a ce su muna barin suna cin abinci ba, mu ko ba su ban mu ci nama abincin ba.
Haka ne mai gida. Haka ne ma. Zancen ka ƙarfe.
Ko ba haka ba ne?
Haka ne mai gida. Zancen ka dutse.
Mai gida, ina ganin fa DPO ne ba a ganin shi yanda ya kamata ba.
Kai ka fi so komai za a yi sai lalle kana gurin duk abin da kwakwalwarka ta raya ma kawai sai ka zo ka furta shi hakan dai.
Wata irin yanyana muka ɗan tatse, wai shine muka yi karo da su.
Haka da wata nama.
Ka ji abin da wannan yake faɗa fa.
A ci haka yake ne.
Wai yana ga ya wai ba a ba DP wannan wani abu. Kai.
Mai gida.
Kai ne kake zuwa kake ganin DP wannan.
Wannan haka yake.
Ko ba haka ba ne? Duk wata datan da wani ke ba kake kai masa.
₦1000 mai tanne mai gida.
Kuma shi ya manta da cewa 'yan sanda ne, abokanan kowa ne su, kuma su kansa abokanan data ne. Idan dai hada data ka a jihu za ka yi abin da ka ga dama. Kuma datan nan mu kanmu in mun je mun nemo ta shiga aljihu mu tana shiga aljihunsu. Akan me za su na koro mana mutane?
Ina ga yana rage wani abu ne mai gida.
Ba komai kai, ban wannan harkar in gani. Kai dogare shon. Wannan ina ganin za ta yi dami uku don harkar ka ce. A ya kawo mana bayani saboda me muna da abubuwan da ya kamata a ce mu yi.
Na taka. A gida ai da akwai kayan arziki a cikin jakar nan.
Kai kuma riƙe wannan ya ishe mu shayar mu anjima. Wannan kuma kawai ka yadda ita.
A mai gida ba za a yi haka ba. Ita ma wannan harkar arziki ce. Ko ya aka kai ta baya akwai kuɗi da za a iya karɓa a kanta.
Wannan kai ka sani. Kuna jina? Idan kuka sha kwanan nan akwai jakuna, kowanne na ɗora masa mangala da kaya a ciki. Kowannen ku ya hau da ɗaya, ku kama hanya ku je inda na tura ku. Mu ma muna hanya. Ku da kai da kai kuna iya tafiya ko kuma mu jira su a nan.
Sha jini mu ci kasusuwa.
Gidan gala.
Neman arziki ne muka zo wajen yarmu. Akwai ɗan ɗan uwanmu mai rasuwa, shine muka zo neman arziki yaron nan kallon.
Na'am.
Ni zan tashi in shara Laraba.
Da ke ni? Ga niki da ke ni na ce.
A'a. Na haife shi. Kuma in aikin gida Laraba a matsayina na sarkakki?
To dan ke mahaifiyar mijina ne, so what? Abin da fa nake so a yi a cikin gidan nan shi za a yi.
Ba ki ga da kika fito ina ɗan gyangyaɗi ba.
And you did not even come back in time.
Gaskiya ni ban goyi bayan haka.
Ai yadda kika ce haka za ki.
Duk abin da za ka yi a rayuwa ya kasance a ce iyayenka sun san da shi.
So what? Na ga ba kwana zan yi ba. Dan bata sani ba ma ai this is not a problem.
Ni ma tawa ce ta kawo ni.
Eh, gaskiya ne magana ki.
A'a wallahi ni ba zan ji hakan a raina ba. Saboda matsayinka da Kallau da bambanci. Tazarar da yake tsakaninku kamar tazarar sama da ƙasa.
Gaskiya mu ringa nan akwai gaba ɗaya na gagar gane me yake damu. Totally ka gane yadda take yanzu. Hi, the thing is confusing me wallahi.
Okay. To maza maza ki ɗauki bokiti. Ki kama hanya ki fita ki je ki ɗebo ruwan ki zo ki zuba yadda kika gan shi.
Yanzu ni kike cewa na fita na ɗebo miki ruwa?
Dama hawa ya kai ke
Aure. A da Allah kaga ba na son irin wannan wasan.
Ya hidiman biki kuma ya taro?
Wallahi alhamdulillah.
Allah ya sanya alkhairi.
Ko ba za ki yi ba ne?
Ina ƙoƙarin haɗa wuta ne.
To maza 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 a tashi. An wanzo an shantake a inuwa ana shan iska.
Gaskiya ni fa ba inda zaka je da wannan daren, ni ban gane wannan abin salon ba fa. Kowanne dare sai ka ce zaka fita sai ka kawo wani excuse. Gaskiya ba inda zaka je.
Na san zaki mamaki, but I'm telling you truth.
Whether you agree or you don't not agree.
Please, I want to ask you something.
Dududu gaba ɗaya minti 1 ne da sakan 48. Yanzu da cewa ne zan shiga ban ɗaki na je na fita na je na dawo, ba za ki sani ba. Ki duba agogo mana ki gani.
Are you sure about what you're saying?
Komai yana da lokaci.
Bata isa ta zo cikin gidana ta juya ni ba, sai dai ni na juya ta. She must be under my control.
Ina ganin kamar ko ba ta ɗan jin daɗi ne.
Ke, tashi ki koma ƙasa. Daga yau sai yau babu ke babu zama akan tabarman da na zauna. Ƙasa shine wajen zaman ki.
Kira min ki ko baki da lafiya ne?
Lallai kin samu waje. Oh, abincin ma? Wallahi kin samu waje. Gaskiya na yi sake da ke, amma zan yi maganin ki.
It's like you're hungry, right?
Ki sa hannu ki ci mana. Abincin ko sai na sa miki a baki ne.
Kamar kin sani, na ɗebo rana.
Ya dai na ga fuskar ki duka ta yi wani yaushi kamar yanzu kika tashi daga bacci.
Ai, there is not something secret behind it. It is you. Ai idan ka ga mace tana sheƙi, tana kyau, sirrin mijinta ne. Idan ka ga mace a jajjeme, kar ka tambaya, dama shi ma nan mijinta ne.
Shi ne.
Ya kai?
Shi ne. Shi ne ya ce faɗa a rijiya.
Shi ne ɗana rijiya.
Shi ne.
Ɗana shi ne jefa ɗana rijiya. Inna lillahi.